Bismillahirrahmanirrahim. Karuwar gida kashi na farko. Ɗan ƙaramin tawul na jawo na yi ɗaurin ƙirji wanda ya tsaya min iya ƙugu, bai sauka kan gwiwa ba. Ƙarami na ɗauka na naɗe kaina da shi ta yadda zai tsane. A hankali na fito kamar mai tsoron taka ƙasa, ban zame ko ina ba sai bisa ɗan madaidaicin bed ɗina. Teddy ɗina na jawo wanda yake ƙatoto na rungume tare da lumshe ido. Ina tunanin abin da ya zame min ibada, wato tunanin wanda zai aure ni. Ina mashi wani irin so wanda ba zan iya ƙiyasta shi ba, don tuni soyayyar shi ta game gangar jikina da ruhina. Amma tambayar da nake yi wa kaina, wane ne shi? A ina yake? Dan ni kaina ba zan iya cewa gashi ko ga kamar shi ba. Abin da na sani kaɗai shine shi ɗin dogo ne, wankan tarwaɗa, wankan tarwaɗa, mai saje da yalwataccen gargasar ƙirji. Na sauke wani gauron numfashi saboda ganin siffar shi da na yi a idona tana min gizo, amma banda ainihin fuskar shi, saboda in banda dogon gemun shi da ƙayataccen sajen shi babu abin da nake iya ƙiyastawa. "Mimi, lafiyar ki kuwa?" cewar Mami wacce ta shigo ban ma san ta shigo ba. Murmushi na yi nace, "Mami, yaushe kika shigo?" Bata ban amsa ba sai ta miƙo min tace, "Ungo, karɓi ki sha wannan, in ya so kya sauko ƙasa ki ci abinci. Yanzu daɗin ku yayi min waya yana kan hanyar dawowa ma." Karɓar tin na yi na fara kurɓa, don dama ta wannan fannin na ƙware, don ba kasafai nake cin abinci ba, sai dai in su Mami sun matsa min ita da Daddy. Gida sai da na shanye tas sannan na miƙa mata kwaf ɗin. Fita tayi, ni kuma na fito wajen madubi na, na jawo lotion na shafa farar fata ta da shi, sannan na shafa kwalli. Hakan ya fito da kyawun fararen idanuna. Man leɓe na shafa wa baƙaƙen leɓuna na wanda a koda yaushe nake muradin son canza launi zuwa jajaye. Wata baƙar riga t-shirt mai ratsin love na saka tare da skirt ɗinta wanda ya kasance na jeans ɗin ne. Tsaf na fito abuna gwanin kyawu, dukkan shape ɗina ya fito irin coca cola. Fita na yi zuwa falo, Teddy na riƙe da hannuna. Tun kafin na ƙarasa nake jin hayaniyar yara sama-sama, kuma ina jin muryar Daddy, alamun abin da suka saba ne rigima, shi kuma yana yi musu shari'a. Iman ce ta rugo da gudu ta nufo ni tana mai cewa, "Anty Mami, Anty Mimi, rufe idanunki zan gwada miki wani abu." Ta yi maganar tana mai kamo hannuna. Ina shirin rufe idanuna Ihsan ta yi carab tana cewa, "Anty Mimi, sabon teddyn da Daddy ya sawo miki take son nuna miki, duba shi nan." Ta yi magana tana mai ɗago min wani ƙaton teddy rose don har ya fi na hannuna girma. Ihu Iman ta yi tare da saka kuka tana birgima a ƙasa. Duƙawa na tallaɓo ta ina rarrashin ta tare da kamo hannunta muka ƙarasa cikin falon. Sai da na zauna sannan na dubi Daddy na ce, "Ina wuni, Daddy na?" Da murmushi ya amsa, "Lafiya ƙalau Mimi, ya jikin naki?" Nace, "Ai na ji sauƙi." Teddyn ya miƙo min, na yi mishi godiya ina mai ɗaukar shi hoto da waya na, sannan na ɗora a status. A ƙasa na rubuta, "Thank you my dear daddy." Ina gama ɗorawa na kashe data saboda Mami da ta kawo mana abinci. Cikin tire guda duk muka kewaye muna ci har da Daddy, don haka al'adar gidanmu take saboda ƙarin zumunci. Kamar wacce aka jefo haka Amira ta shigo ɗakin babu ko sallama, idonta bai zame ko ina ba sai kan teddy na. Kan bala'i, wai ba dai wani sabon teddyn aka kawo miki ba? Daddy shine ni baka sawo min ba? Amira ta faɗa cikin jin haushi tare da nuna tsantsar hassadar ta gare ni. Wata uwar harara Mami ta watsa mata tace, "Sannu Hajiya Babba," cewa mahaifiyar Daddy. "Da fatan kun shigo lafiya. To barka." Sosa ƙeya tayi tace, "La, ashe ban gaishe ku ba. Please na tuba, don Allah Mami kiyi haƙuri. Daddy, ina wuni, barka da dawowa." Ta faɗa tana wanke hannunta ta saka cikin tiren abinci. Cike da sakin fuska Daddy ya amsa tare da ɗorawa da Amira iyayen kishi, "To ke ma yau na kawo miki tunda kike bala'in so, shikenan sai kowa ya huta da mitar ki." Cike da zumuɗi ta cire hannunta daga cin abincin tace, "Daddy, don Allah bani tun yanzu." Tsawa Mami ta daka mata, hakan yasa ta miƙe tana gunguni har ta fara tafiya. Daddy ya ce, "Kin ga fa Amira, dawo ki karɓa, ki karɓa tashi nan cikin leda." Da murna ta zo ta ɗauki ledar tana mai fiddo galleliyar wayar ta Tecno Pop 2. Ihu tayi tana murnar yau ita ma ta zama kamar kowa, an barta zata riƙe wayar hannu. Dukan suka dariya suka shiga yi, kusan kowa ya san yadda take son kullum Daddy ya barta ta fara aiki da waya, yau kuma sai gashi ya sawo ya bata da kanshi. Ko da muka gama cin abinci na tattare wanda muka zubta, na gyara gurin kishingiɗewa na ina chat ina duba saƙonnin abokaina waɗanda suka min comment na teddyn da na ɗora. Murmushi na yi na ɗora teddyn a ƙirjina na yi selfie na sake ɗorawa. Nan kuwa wata ƙawata Nabina.
Ta yi min reply da "Wallahi mijinki na da aiki, saboda wannan iskancin naki ya fara yin yawa. Kin ɗauki Teddy kin ɗora a ƙirji sai ka ce wani namiji, wani mijinki. Ni kuwa ko dai aljanunki ne suke son Teddy?" Da ɗan mamaki na maida mata, "Aljanu kuma?" Ta maido da, "Eh mana, tunda sun hana ki kiyi saurayi, kin ce duk mazan duniya ba su burge ki sai mutumin da ke kanki baki san shi ba. To a nan menene in ba alamun aljanu ba?" Shiru nayi ina tunanin furucinta, sai na ga kamar tana da gaskiya. Fuska na ɗan taɓe tare da tashi zaune ina mai maganar zuci, to wai ma me ya aka yi na san ina son shi alhalin babu wata alama da ke nuna ya san da zamana? Na fara jin tsoron gaskiya ban san duk abin da nake Daddy na ankare da ni ba, sai da na ji ya ce, "Mimi, ya dai?" A daburce na kalle shi ganin ya kafe ni da ido, na ce, "Kaina ke min ciwo." "Okay, tashi ki je ki kwanta. Ƙila ƙarar TV ce, ga kuma ta wannan ta uwan nan," cewa da twins da suke zaune kusa da shi. Jiki a mace na ɗauki Teddy na su duka biyun na nufi ɗakin. Daram ƙirji na buga saboda abin da kunnuwana suka jiyo min. Na zaro ido waje ina kallon Amira, wacce daga bata waya yau har ta fara aikata masha'a da ita. Ba komai na ji ba sai sautin blue film da take kallo. Komawa na yi da baya dan alamu sun nuna bata ma san na shigo ba, tsabar yadda ta ƙure volume. A falo na na kwanta kan bisa doguwar kujera, na rungume Teddy na gam kamar za a ƙwace min shi. Ba komai yasa ni yin haka ba sai dan tsoro nake ji, ta yaya Amira da ba za ta wuce shekara 13 ba har ta san kallon blue film? Wane irin ƙawaye Amira ke mu'amala da su a makaranta? Shin dama can tana kallon koko yanzu ne da Daddy ya bata waya aka turo mata? Wannan su ne tambayoyin da nake yi wa kaina. Jin motsin zubar ruwa alamun ta shiga wanka yasa ni saurin shiga ɗakin. Wayar na ɗauka wacce ta aje kan bed, ta sauri na dawo falo. Tashin hankali na furta a fili ganin bidiyo sun fi kala 10 cikin wayar, alamun sun nuna ta WhatsApp aka turo mata su. Ɗaya na kunna na tsaya ina kallo. Ikon Allah, yadda Turawa ke iskancin su babu ko kunya. Har tsawon 5 minutes bidiyon tana yi. Saurin maida mata wayar na yi ina mai tambayar kaina, to me amfanin kallon? Don kuwa ni dai Allah na gani ban ji wani abu ba wai shi desire. Amma don son sani yasa na tura wa Nabi text kamar haka: "Don Allah wai menene amfanin kallon blue film, sannan me yake ƙarawa?" Ba a ɗau lokaci ba ta maido min da amsa: "Domin nishaɗi da rage damuwa, sannan zaki ɗan rage zafi da dattin mara." Tsayawa na yi ina ta juya kalamanta na ma'aunin, amma sam na kasa fahimtar su, wanda kuma lalle ina buƙatar ƙarin bayani. Ina nan zaune Amira ta fito cikin shirin doguwar riga da atamfa, ta cire uniform ɗin makaranta. Saurin kawar da idona na yi daga kallonta saboda wata irin kunyar ta ma na ji. Teddy na na kwasa na wuce bedroom, kan bed na zube na rungume sabon da Daddy ya sawo min, ɗayan kuma na saka shi a tsakiyar ƙafafuna. Ban jima ba barci ya ɗauke ni. A hankali ya fara kusanto da fuskar shi ga tawa, wanda hakan ya sa bai yi saurin lumshe ido ba. Danshin yawun shi na ji tare da saukar lips ɗin shi kan nawa. Ya ƙofa ya yi min rumfa, sai kuma ya yi ƙoƙarin miƙewa. Da sauri na jawo shi, a hakan ya yi sanadiyyar ɓallewar botunan rigar shi wacce ta ɓoye sirrin cikar haibar shi. Murmushi na saki ina mai buɗe idanuwana na zuba su ga faffaɗan ƙirjin shi wanda yake cike da gargasa. Hannu na kai na ɗora saitin heart ɗin shi wacce ina jiyo sautin ta a duk lokacin da muka yi kusa da juna. Ina shirin ɗagowa na kalli fuskar shi, kawai yayi saurin miƙewa tare da juya min ya fara takawa ya nufi ƙofar fita. "Kar ka fita ka bar ni please, mafarki na, ka tsaya na kalle ka." In jin wani abu mai shege nauyi ya sa na firgita na farka daga ɗan barcin da ya ɗauke ni. Ture Amira na yi wacce ta faɗo jikina tana dariyar da ban san ta mecece ba. Kallona ta yi tana nuna ni tare da ci gaba da yi min dariya. Shiru na yi ina tunanin, nan take mafarkin da na yi ya faɗo min a rai, wanda kuma babu shakka yau ma ɗin a bayyane na yi ta kiran masoyina a mafarki. Ban tanka ta ba na miƙe na damƙe Teddy na ina mai jin wata irin kewa wacce ban san ta mecece ba. Kawai dai ina jin na yi missing wani abu mai muhimmanci da rayuwata take buƙata. Ina nan kwance har aka fara kiran sallar azahar la'asar. Na miƙe na ɗauro alwala na gabatar da sallah, haka ma Amira ta zo ta yi ta tada sallah, don gaskiya a gidanmu kowa na yin sallah kan lokaci, hatta da twins da ba za su wuce 8 years ba. Da dare bayan duk mun gama dinner ne na wuce ɗaki, sai da na yi wanka sannan na saka sleeping dress wanda suke dogaye ne masu rufe jiki saboda ɗan sanyin da aka fara. Har na jawo Teddy zan kwanta na ga saƙon Daddy yana kira a ɗakin shi. Miƙewa na yi, wayata a hannu, na nufi part ɗin nashi. Sallama na yi, bayan an bani izini na shiga. A zaune yake kan sallaya, alamun ya idar da sallah shi kenan, yana jan tasbaha. Har ƙasa na durƙusa cikin sanyin muryata na ce, "Daddy, gani." Na ɗagowa yayi tare da ƙare min kallo tun daga halwataccen gashin kaina wanda ya zubo kan kafaɗata har zuwa ƙafata. Wata leda ya miƙo min, na karɓa ina jiran yayi bayani, sai na ji ya ƙyale. Hakan yasa na ɗago don ganin ko lafiya. Da sauri na mayar ganin ashe ni ɗin yake kallo.
Sai da yayi gyaran murya sannan ya ce, "Mimi, ga kayan nan na siyo miki, ki bar zama haka nan, kin ji ko?" Kai na jinjina ba tare da na buɗe ledar ba na tashi. "Jike ki tabbatar kin sha maganin ki." Miƙewa na ce, "Daddy, to mu kwana lafiya." Ina zuwa ɗaki na zazzage kayan. Brassiere ce wajen kala biyar, sai wasu 'yan riguna ƙanana masu kamar bra ɗin, sai dai su basu da soso, hasali ma ƙaramar dai riga suke. Cike da murna na ɗauka ɗaya na saka, sai na ga ta yi min tsaf. Kwanciya ta ina jin Amira na yaba brassiere, kasancewar lokacin da na shigo tana toilet. Washe gari tun da safe na shirya cikin uniform ɗin makaranta, dan yau ma ina da lecture da na fi so, wato English. A falo na fito na tarar tuni kowa yana cikin shirinsa na tafiya makaranta. Gaishe da Daddy da Mami na yi, na je kujera na zauna. Tea ɗin da Mami ta haɗa min tuntuni na ɗauka na fara sha. Mimi, in kin tafi school, please ki kula da kanki, banda shiga wajen mai ƙura, sannan ki guji duk abin da zai sa ki yawan dariya," cewar Daddy yana mai ajiye spoon ɗin yana kallo na. Jinjina kai na yi nace, "To Daddy, insha Allahu." Can ma kuskure ne, na faɗa ina ɗan ɓata fuska, saboda ni kaɗai na san irin uwar wuyar da na sha da ciwo na na asma ta tashi sanadiyar dariyar da su Nabi suka sa na yi. A ƙarshe sai kawo ni suka yi gida cikin mawuyacin hali. Daddy ya gama ya miƙe ya ce, "In kun gama ku same ni a mota." Da to muka amsa yayin da Mami ta miƙe don yi wa mijinta rakiya, wanda kusan kullum sai ta kai shi har mota tana yi mishi addu'a, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga tutar ta yayi kama daga mu ƴaƴanta har izuwa Daddy. Abincin su twins na ɗauko ku wuce na saka mata a bag, kowacce na saka mata a bag ɗinta, sannan na goya musu. Kallon Amira ne wacce ke cin abinci kamar wata shanuwa, nace, "Malama, ke muke jira." Ta turo baki tace, "Baki ga abinci nake ci ba?" Gaba na yi, twins na bi na a baya, amma sai na yi saurin juyawa ina kallon su, zuciyata na bugawa da ƙarfi. Sam na tsani halin Mami na rashin kunya, bata san inda za ta yi abu ba, ita babu ruwanta. Yanzu a tsakar gida ta wani shige wa Daddy tana sumbata da shafar shi, bata tunanin akwai ƴan aiki. In ta ce ƴaƴanta ne, mai gadi fa, ko da mai bawa fulawa ruwa, ko da wasu sukan ce ki zama karuwar gida a gaban mijinki, ai ana sirrintawa. Muryar Daddy na ji yana cewa, "Ina ita Amiran?" Ban juyo ba sai na idda gyara su twins hijab ɗinsu, sannan na juyo na kalle su. Yanzu Daddy ƙoƙarin shiga mota yake, yayin da Mami ta koma gefe ta ƙura masa ido. Ƙarasawa muka yi, har yanzu zuciyata na bugawa. Gidan baya na buɗe muka shiga kamar kullum. Zuwa can Amira ta fito ta shige gaban seat, ita mai zaman banza. Mami ta ɗaga mana hannu alamun bye bye, dan ita bata zuwa ko ina. Kullum tana gida, duk wata Daddy na yi mata salary. In aka fara ajiyewa a ISB, sannan aka wuce da su twins elevator suka yi, yayin da Amira ke ɗan kaulodo kowa kowa sarki. Da gudu Nabi ta tare ni tana cewa, "Oyoyo my chocolate." Ture ta na yi ina harare ta nace, "Ba wani nan, tun shekaran jiya da kika kai ni gida baki sake waiwaya ta ba, sai yanzu zaki wani murnar ƙarya." Dariya Nabi ta yi tuntsire da ita tace, "Ke rufa min asiri, baki ga irin masifar da Mami ta dinga yi min ba, wai duk laifina ne tunda na san yanayin ciwon ki shine kuwa diya ina jin lokacin da ake cewa 'yar iskar ce Nabila da har ta tayar mata da ciwon. Buge bakinta ne nace, "Nabi, wallahi ki fita ido na in rufe, kar ki sake yi min wannan wasan. Daddy na ba tsarar ki ba ne da har zaki rinƙa kiran shi da cerin ki. Wannan ai cin kashi ne." Gira ta ɗaga mishi tace, "To sai me dan ka ce wanda kake so cerin? Wallahi ni kuwa da zai aure ni da." Ban tsaya sauraron ta ba na wuce class, don kusan kullum sai ta yi min hirar da tana son Daddy, duka duka sau biyu ne kawai ta taɓa ganin shi. Shikenan ta haukace da son shi da roƙona in bata number shi. Ta yaya ma mai hali irin na Nabi zan barta ta raɓi wani nawa, macen da ta mayar da kanta karuwar gida, kullum tana cikin yawon bin hotel hotel da gidajen rawa? Rungumo ni tayi a baya tace, "Haba Fadimatu na, meye na yin fushi da ni kuma a nan? Ba fa fushi na yi ba, kawai na ga baki gajiya da faɗar abin da ko a mafarki ba zai taɓa yiwuwa ba." Na faɗa ina ƙoƙarin ɓamɓare hannayenta da ta riƙe ni da su. Tambaya ta tayi, "Dan me yasa kika ce haka?" Ba tare da shakka ko fargaba ba nace, "Saboda inganci da rashin sa ba za su taɓa haɗuwa ba." Sake ni tayi da dawo gabana tana kallo na cikin ido tace, "Ni kam sai na gwada miki ta yanda za su haɗu har su gauraya." Tana gama faɗar haka ta samu waje ta zauna can ƙarshen class. Ta zauna ta bar ni da faɗuwar gaba. Tabbas na fi kowa sanin wacece Nabila. Duk mijin da ya burge ta, to tabbas sai ta san yadda ta yi ta same shi. Abi kuwa shiru tayi tana ta tunani, ashe magana ta ta dake ta sosai, ta ji haushin ta. Ni kuwa a gaba na zauna na fiddo book ɗina da na fara dubawa kafin malam ya shigo. Students sai zuwa suke a sannu, yayin da kowa ke harkar gaban shi, wasu kuma suna hira. Nabi ma tuntuni yayin da Ni kuma ke revision. Babu jimawa duk students suka shigo aji saboda ganin teacher ya nufo ajin mu. "Good morning, class," cewar teacher lokacin da ya shigo. Duk amsawa muka yi. Course ɗin da ya fara na koyar da mu harshen English, saboda ko da wani patient ya zo mai irin language ɗin, amma a zahiri babu mai English cikin program ɗin karatun likita. Question ya fara kamar kullum, nike yawan amsawa. Yana gama wa muka shiga science ya shigo. Haka dai muka yi ta course har lokacin tashi yayi. Fu na bi ta bi ta gabana ta wuce ba tare da ta ce min komai ba, saɓanin yanda muke tafiya kullum. Har ƙasan raina na ji babu daɗi, sai na kwashe book ɗina na bi bayanta ina kiran sunanta, amma ta share ni. Sai da na yi ta bata haƙuri sannan ta haƙura, saboda muna matuƙar son junanmu.